Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Abdullahi Musa Sogiji, amma an fi sani na da Abdullahi Baban Yusuf dan Iyamurin Hausawa. A yau zan yi wato dan jan hankali ne game da 'yan uwana al'ummar Najeriya, musamman jihar Kaduna, a halin da muka tsinci kanmu na dokan ta ɓaci da aka sa ƙarƙashin ta sanadiyan wato wannan cuta na coronavirus da yake nema ya addabi al'umma. To duba da cewa a yau an jera kusan kwanaki 5 kenan cikin wannan doka, to hakika talakawa ana cikin damuwa. Yana da kyau wanda yake da hannu da shuni ko ya san cewa ya ci ya ijiye a gefe, to a tabbatar da an taimaka ma waɗanda ba su da shi. Domin wallahi mu da muke shiga cikin gari muke zagayawa muna ganin halin da al'umma suke ciki. Mafi yawa daga cikin al'umma sai sun fita suke samun abin da za su ci. To idan da an kwashe kwanaki 5 ana zaune ba tare da an fita nema ba, to sanin kanku ne da yawa za a shiga cikin wani hali. Duba da cewa gwamnati ta kafa wannan dokan domin kanmu ne kuma saboda lafiyarmu, to don haka mu yi ƙoƙari mu taimaki kanmu da kanmu, mu tabbatar da cewa muna taimaka ma 'yan uwa da abokanan arziki. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya, ka kare mu daga wannan masifa da bala'i na wannan cuta. Na gode.